Kusan shekaru 2 kenan ana fafata yaƙi a Gaza. Na tsawon wannan lokaci, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha furta cewa babban burinsa a yaƙin shine ganin bayan ƙungiyar mayaƙan Gaza Hamas baki ɗaya tare da ceto Yahudan da suka yi garkuwa da su. Daidai har yanzu babu ɗaya daga cikin hakan da ya faru. Ƙungiyar Hamas na ci gaba da harar sojin Isra'ila a zirin, musamman ma a wannan lokaci da suka fito da wata sabuwar dabarar yaƙi ta hanyar amfani da ramukan ƙarƙashin ƙasa. Ana kiran wannan dabara da guerrilla attack a turanci. Yanzu kuma bara mu leƙa Gaza domin duba abubuwan da ke faruwa, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Amurka ta cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Siriya bayan kwashe 'yan makonni na faɗa. Kazalika za ku cewa ƙasar Taiwan ta fara gudanar da wani gagarumin atisayen soji domin shirya abin da suka kira mamayar ƙasar Sin, wato China. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Filin daga a Gaza ya sauya ba kamar yadda mafi yawancin gidajen jaridun yamma ke faɗi ba, sai dai ya ƙara muni fiye da yadda kowa ke tsammani. A yanzu haka ƙungiyar mayaƙan Gaza Hamas sun zama kamar aljanu a zirin. Da taimakon sojin Isra'ila da suka rurrusa musu gidaje, mayaƙan ƙungiyar na amfani da wannan dama da kuma ramukan ƙarƙashin ƙasa wajen kaiwa sojin Isra'ilan harin bazata, gaba kuma su ɓace a rasa inda suka shiga. Ƙungiyar da abu aka mata kallon galabaitacciya a yanzu ta sauya taku, sun koma faɗan ɓoya, dubarar yaƙi ta babu zato babu tsammani tare da yin mummunan lahani ga makiya. Bayan kwanaki 650 na musayar wutan da ƙarshen sa ke da wuyar gani, ƙungiyar ta fuskanci ƙalubale da dama, an kashe musu shugabanni, an rusa musu cibiyoyin umarni, amma sai dai wani abu guda ɗaya shine har yanzu an gaza cin galaba a kansu. Wannan ya nuna mana irin girman shirin da suka yi kafin su yi nasarar kai hari ƙasar Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. Ƙasar ta Bani Yahudu ta sha kirarin cewa ta galabaitar da ƙungiyar, ta musu mummunan lahani, ta kashe musu dakaru masu yawan gaske da shugabanni. Sai dai kuma duk da haka ƙungiyar na ci gaba da harar sojojinsu, wanda abu ne da su kansu ba su taɓa tsammani ba. Ku saurari wannan. Mun cimma muhimman sakamako masu yawan gaske. Mun samar da babban rauni ga reshen gwamnati da sojoji na Hamas. An cimma haka ne da girman ayyukan namu na soji. Mun ƙirƙiri ƙa'idoji da zai tilasta musu kaiwa ga yarjejeniyar sakin waɗanda suka yi garkuwa da su. Hamas na tsaye ne akan kafa guda wacce ita ce ta ƙarshe. Mun san da hakan. Sannan suna cikin matsi na kai hannayensu kan kayayyakin agaji domin ƙara mayakansu kuzari. Tun da ƙarshen watan Yuni, ƙungiyar mayaƙan Gaza ta ƙara tsananta hararanta kan sojin Isra'ila, wanda ke nuna irin tasirin dubarar tasu da kuma farfaɗowar da suka yi. A tsakanin watanni 3 da suka gabata kawai, hukumar sojin Isra'ila IDF ta yi asara, ko kuma in ce an kashe mata sojoji kimanin 40. Wasu rahotanni ma sun ce ya wuce hakan, domin wasu rahotanni sun tabbatar da cewa duk bayan kwanaki 10 sai an mayar da gawakin sojin Isra'ila uku zuwa biyar gida, banda ma waɗanda suka rasa kafafuwansu da hannaye. A cikin wani yanayi marar daɗi da kuma rayuwa cikin ɓarakuzai, Falasɗinawa a Gaza na sa ran zaman lafiya zai wanzu a wannan lokaci ta hanyar cimma matsaya a sabuwar tattaunawa da ake tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza. Muna farin ciki da cewa Hamas sun mayar da kyakkyawan martani, kuma muna sa ran za a cimma matsaya tare da buɗe iyakoki saboda mu samu fulawa. Dangane da amincewar da Hamas ta yi da sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, muna sa ran za ta kasance mai ƙwarin gaske kuma yaƙin ya dakata baki ɗaya. Hakan take a ƙasar Isra'ila, su kansu Yahudawan suna son ganin ƙarshen wannan yaƙi. A wajen ginin shugaban hukumar sojin Isra'ila, a kullum babu dare babu rana iyayen sojin ƙasar sukan tattaru domin tuna masa cewa alhakin rayukan 'ya'yansu da suka tura Gaza a hannayensa take. Muna ne domin kira gare shi da ya kare rayukan 'ya'yanmu da muka danka a hannayensa, bisa cewa shi ke yanke hukunci kan duk wasu al'amura na soji. Kada ya sake ya bari 'yan siyasa su yi amfani da rayukan 'ya'yanmu domin cimma wasu muradansu na siyasa marasa ma'ana. A cikin Gaza, rahotanni sun tabbatar da cewa a yanzu mayaƙan ƙungiyar Hamas ba sa sa kaki, sukan saje ne da fararen hula, wanda a cewar ma'aikatan agaji hakan na matuƙar illa kan fararen hula 'yan babu ruwanmu. A kan yin zarafa, sojin na Hamas sukan ɓace ɓat bayan kai mummunan hari kan sojin Isra'ila, kuma suna yin hakan ne da taimakon ramukan da suka haƙa a ko'ina a faɗin zirin. Wannan sabon dubara ta yaƙi da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta fito da shi ya kasance babban ƙalubale ga sojin Isra'ila a zirin. Duk da cewa sun iya tarwatsa mafi yawanci, kuma ce da dama daga cikin ramukan nasu na ƙarƙashin ƙasa, har yanzu sun gaza gano gabaki ɗayansu. Da haka yanzu za mu iya cewa ƙila aljanu sojin na Isra'ila ke yaga a zirin, domin ba mutane ba ne da an kai hari su rasa wanda ya kai hari. Sai kuma duk a lokaci guda da yaƙin ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, hakan na ci gaba da yin tasiri kan fararen hula. Ana ta rusa masa gidaje, sannan Isra'ila ta hana shigar da kayan agaji. Bugu da ƙari, Isra'ilan babu wata alama da ke nuna cewa za ta iya nasara a wannan rikici. Tun da magana kuma shi kanshi babban kaskon yana can taransa yake yi. A yadda rahotanni suka ce, Netanyahu ya ci guba. Ya kamu da rashin lafiya ta farɗaya, bayan an kai shi asibiti an yi gwaje-gwaje an tabbatar da cewa gubar ya ci, hanjinsa sun kumbura kuma babu isasshen ruwa a jikinsa. A sakamakon hakan, a bisa yadda likita ya faɗi, Ya kamata ya huta a gida na tsawon kwanaki 3. Don haka a cewar rahotanni, ko kuma in ce a cewar gwamnatin Isra'ila, Netanyahu zai ci gaba da gudanar da ayyukansa ne na gwamnati daga gida. Gwamnati kuma ba sani ba, a yanzu haka Netanyahu na fuskantar shari'a a kotu bisa laifuka guda uku. Na farko, cin hanci da rashawa; na biyu, damfarar mutane; na uku kuma rusa yadda da 'yan ƙasa suka yi da shi, duk da cewa ya ƙaryata, yana mai alaƙanta zarge-zargen da siyasa. Ana zargin Netanyahu da matarsa Sara da karɓar kyautar aƙalla dala 200,000 a sigar kayayyaki na alfarma kamar sigari ta masu kuɗi, giyar champagne da kuma kayan alatu kamar su sarƙa da awarwaro. Wani babban attajiri ne ya ba su kyautar waɗannan kayayyaki a musayar samun alfarma a siyasance. Bugu da ƙari, ana zargin Netanyahu da ƙoƙarin sauya wasu labarai a gidajen jaridun Isra'ila biyu. Da haka yanzu Netanyahu na can gida yana hutawa a bisa gubar da ya ci, sai dai har yanzu babu tabbaci, ko in ce babu wani labari dangane da inda ya samu wannan guba. Bayan kwashe 'yan makonni na rikici a ƙasar Syria da ya sanadiyar salwantar da rayukan mutane sama da 1,000, a yanzu haka komai ya fara lafawa. A kudancin ƙasar, 'yan ƙabilar Bedouin sun janye daga birnin Suwaida, inda birnin yanzu ya kasance ƙarƙashin ikon 'yan ƙabilar Druze. An gudanar da babbar jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu arewacin birnin na Suwaida. Fayafayen bidiyon da ke ta fitowa sun nuna 'yan ƙabilar na Druze ɗauke da tutocin ƙasarsu ko kuma tutocinsu suna tattake kan tituna da unguwanni, wanda ke nuna cewa ta iya wa yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta dakatar faɗan baki ɗaya, amma har yanzu raɗaɗi na ci gaba da samun gurin zama a zukatansu, a yayin da asibitocin suka cika fal da majinyata, makabartu kuma suka cika da gawarwaki. A cikin rahoton da babu sauran gurin da za a ajiye gawaki a asibitocin Suwaida, hakan ya sa wasu fayafayen bidiyo da aka saki suka nuna gawaki kwance akan tituna. A sakamakon kan hukumomin birnin na Suwaida sun nemi agaji da ƙasar Isra'ila, yayin da ta yi alƙawarin tura musu kayan aiki. Haka an hango motocin ƙungiyar agaji ta gaggawa to Red Cross a Syria ɗauke da kayan agaji zuwa kudancin birnin Suwaida. Akan hanyar tawagar motocin ƙungiyar ta agaji an ga dakarun tsaro na Siriya da dama, wadda hanya ce da ta kai zuwa babban dandalin musayar wuta 'yan makon da suka wuce tsakanin 'yan kabilar na Druze da kuma kabilar Bedouin, wanda ma daga baya hada har da gwamnatin ƙasar da Isra'ila. Kuma duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da aka cimma, 'yan kabilar na Bedouin sun yi barazanar ci gaba da faɗan muddin ba su cimma muradansu ba. Kusa ruwan nan.
موجودين حاليا برا.
A yanzu haka muna tsaye a yankin da faɗan ya afku, muna jira mu ga idan za a cimma matsaya sannan ya miƙa wuya. Ba ma son tashin hankali a ƙasar mu, amma muddin hakan bata faru ba, ba za mu taɓa kaucewa daga wannan guri ba. Babu wani ƙarfi a doron duniyar nan da zai iya koran mu daga nan gurin har sai mun cimma manufofinmu tare da taimakawa 'ya'yanmu.
وننصر أبنائنا.
Yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar dai sakamako ne na wani aikin diflomasiya da ƙasar Amurka ta jagoranta da ya samu goyon bayan ƙasar Turkiyya da Jordan. A cewar Washington, yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar za ta kasance makari ga faruwar wani rikicin a nan gaba, tare da share fage ga ayyukan agaji haɗi da raba guraren da ayyukan soji. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X cewa fyaɗe da kisan gilla da ake waɗanda ba su ji ba su gani ba ya zama wajibi ya dakata, kuma dole ne faɗa tsakanin 'yan ƙungiyar Druze da Bedouin ya ƙare cikin gaggawa. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na ƙasar Syria Ahmad Al-Shara ya sabunta alƙawarinsa na kare tsiraru a ƙasar tashi. Ya lashe takobin kama duk wanda ke da hannu a kunna wannan wuta, yana mai cewa babu wanda zai tsira daga hukunci. Ku saurari wannan.
إن الأحداث الأخيرة
Gwamnatin Siriya ta mayar da hankali wajen kare duk wasu tsiraru da kowace kabila a ƙasar nan, tare da tabbatar da hukunta duk masu laifi ba tare da duba girma ko matsayinsu ba, kuma babu wanda zai tsira daga hukunci. Zuwa yanzu da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar na ci gaba da kasancewa tsakanin Druze da Bedouin, yayin da idanun manyan ƙasashen duniya ke kan yadda gwamnatin ta Siriya za ta ɗauki mataki na kawar da wannan ƙalubale. Mu ma kuma za mu ci gaba bibiya tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kun mu leƙa yankin Indo-Pacific. Ƙasar Taiwan na ta iya ƙoƙarinta wajen haɓaka tsaro domin shirya abin da ta kira da mamayar ƙasar Sin wato China. A ranar Alhamis ɗin ta gabata, ƙasar ta Taiwan ta gudanar da wasu manyan atisaya guda biyu, ɗaya a babban birnin ƙasar Taipei, ɗayan kuma na soji. Wanda aka yi babban birnin ƙasar ya kasance na kunna jiniyar siren, wanda an kunna ne domin ganin yadda al'umman birnin za su mayar da martani ga ƙarar. Aiko cikin sauri kimanin mutane miliyan 2.5 kowannen su ya nemi mafaka. Na tsawon rabin sa'a titunan birnin ya kasance ba kowa, a share. Mutane sun gudu zuwa maɓoyar ƙarƙashin ƙasa da tashoshin jiragen ƙasa da ake kira da metro station. Haka wasu sun ɓoɓɓoye ofisoshinsu yayin atisayen. Bugu da ƙari, an gudanar da atisaye akan ceton mutane na gaggawa da kuma yadda mutane za su kare kansu, wanda duk yana cikin shirin. Shakka babu hakan ya firgita al'ummar birnin. Al'amarin da yasa aka samu ra'ayoyi mabambanta da gurin mazauna birnin. Wasu sun ce zai taimaka wajen sanar da mutane halin da ake ciki da kasancewa cikin shirin ko ta kwana. Wasu kuma sun ce ba su ji daɗin atisayen ba domin ba su yi imani da cewa atisayen zai taimaka ba a kowane irin yanayi idan har asalin yaƙi ya ɓarke kusa ruwan nan. Ina jin cewa babu wani abin da zai taɓuka a fuskar asalin yaƙi. Abubuwan da za a fara hara su ne muhimman ababen more rayuwa kamar tashoshin lantarki.
Kuma muddin aka daki wannan, Taiwan za ta rushe baki ɗaya.
如果摧毁下去的话，台湾几乎就倒了。
Atisayen dai bai tsaya iya cikin gida ba, kamar na faɗa muku an gudanar da soji. Sojin ƙasar sun gudanar da nasu a bakin ruwa wanda ya kasance mafi girma da suka taɓa yi. Sojin na Taiwan sun yi atisayen nasu ne bisa yadda za su hari jiragen ruwan China idan sun zo. Sun ma gwada akan tituna ko da a ce sojin China sun iya shiga cikin ƙasar su don mamayewa. Hukumar sojin ƙasar ta gudanar da atisayen ta ɓangarori daban-daban. Hakan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Sin ke ci gaba da nuna abin da suke kira da fin ƙarfi akan ƙasashen da ke makwabtansu saboda wasu 'yan yankuna. Ita ƙasar Sin dai na kallon ƙasar Taiwan a matsayin wani ɓangare na yankunanta. Kuma tsakanin sama da shekaru 5 da suka gabata ta ƙara ƙaimin ayyukan ta na soja a kusa da ɗan ƙaramin tsibirin na Taiwan. Jiragen yaƙin China sukan tashi don yin shawagi akai-akai a kusa da kuma cikin sararin samaniyar Taiwan. Wannan tashi tashi na dai ta ƙara ƙaimi ne tun bayan da 'yan ƙasar na Taiwan suka zaɓi Lai Ching-te a matsayin shugaban su, wanda Beijing ke kallo a matsayin ɗan aware. A koda yaushe shugaba Lai Ching-te yakan yi adawa da ikirarin ƙasar ɗin na cewa Taiwan yankin su ne. Kazalika Beijing na ci gaba da yin watsi da ta yin tattauna da Lai Ching-te yake gabatarwa. Sai dai har yanzu ƙasar Sin bata tabbatar da yiwuwar amfani da ƙarfin soja wajen mamaye Taiwan. Amma duk da hakan ana fargabar cewa wannan rikici na iya janyo babbar ƙawar Taiwan, wato Amurka, cikin rikicin. Washington ta kasance babba a fannin sayar da makamai ga Taiwan. Mafi yawancin makamansu da aka gudanar da atisayen da su a wannan lokaci ma sun kasance kira Amurka. Beijing je san bata ji daɗin hakan ba, ta mayar da kakkausan martani ga wannan mataki. Ta lashe takobin haɗiye ƙasar Taiwan ko ta halin kaka. Gwamnatin Beijing ta soki atisayen sojin na Taiwan, tana mai bayyana shi a matsayin ɓatawa kai lokaci. Sai dai ƙasar Taiwan ɗin ta ce wannan atisayen soji ta gudanar da shi ne ba wai da nufin tana neman yaƙi ba, a'a, kawai dai tana shiryawa ne. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin Musulunci ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma, ba za ka iya shiga cikin ƙannanka ka ɗauki ilimi ba a Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu kalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addinin ka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakin ka a zaune akan wannan waya da kake kallon TikTok, zaka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini, kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan zaka iya koyon addinin ka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan number waya da ta bayyana kan screen ko ku duba ƙasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura saƙo na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.